Kuma lafiyarka ya isan maka. Ka ɗan yi haƙuri in dai da lafiya. Ai kana zuwa kana ritaya sai ka fito. Ba mai hana ka. Ni kuma zan baka cikakken goyon baya wallahi in dai Allah ya raya mu tare. Yauwa, shi ne kawai.
Na gode baba.
Yauwa, ba komai.
Na gode baba.
Ba komai.
Daman tuntuni dai akwai wani abokina ma da nake ta yi masa wannan maganar.
Na'am.
Har yake ta babbani shawara shi ma.
Haka ne.
Ya ce in ba ka yi wasa ba al'umma za su yi maka turin jeka ka mutu.
Haka ne.
Ka zo ka saki aikinka, su dinga ta ɗura ka cewar ba wanda suke gani in ba kai ɗin ba.
Haka ne.
Dan abin da ka ɗan samu Allah ya sa rabonka ne ka tara, a tare da kai da su a haɗa a cinye kuma a barka ka tsuguna.
Wallahi. Haka ne.
Amma ta wani ɓangaren kuma sai kuma wasu su dinga ba da shawara cewar shi fa koyaushe matsoraci baya zama gwani.
Haka ne.
Dole tun da mutane suka buƙaci a yi kuma sun duba abin da suka duba ne ya sa har suka zo.
Gaskiya ne.
To amma wane irin mutane ne suke zuwa wurinka su ce ka fito ɗin? Na farko ya ce mun su zan fara dubawa. Idan waɗanda suke fitowa suke cewa ka fito ɗin mutanen kirki ne, to wataƙila ana sa ran da gaske suke.
Haka ne.
Idan kuma rukunin mutanen da suke fitowa suke ce ma a zo a yi siyasan nan, ka dube su ka ga irinsu, to irin 'yan fasa-fasa mu sha ruwan ƙwai ne kawai.
Ɗan tamore.
'Yan tamore. To duk dai waɗannan abubuwa dai da ya gaya mun ɗin, to na ce dai duk ya bari tukuna, dama babbar shawara ita ce ta ƙarshe, ita ce wacce za mu zo wurinka. Abin da kuma ka faɗa to in sha Allahu da shi za a yi aiki.
Na gode. Gaskiya ina alfahari da kai. Ba don ganin idonka ba.
Gaskiya.
Ina alfahari da kai.
To alhamdulillah.
Ba komai.
Alhamdulillah.
Abin da ya fara kai Allah ya zama ka san da yawa ɗan adam sai ka san abu. Amma in ba alheri ba ne shi bai sani ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa ake ba wa Allah zaɓi.
Gaskiya ne.
Eh, Allah sa zama alheri.
Amin, amin.
Allah taimaka, na ba komai.
Amin baba.
Allah shi albarka.
Amin, amin baba.
Allah shi albarka.
Na gode.
Ya yara?
Yanzu lafiya ƙalau wallahi.
Madalla.
Lafiya
Thank you.